Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Kamar yadda kuka sani, shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko kuke kallo a talabijin ko ma kuke karantawa a jaridu. Yau a taskar tamu ta Idon Mikiya muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikaci a gidan talabijin na NTA a Najeriya, sai kuma Aminu Dahiru na gidan talabijin na Farin Wata, da Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahda da ke Qatar. Sunana Umar Faruk Musa. A jerin abubuwan da za mu duba a taskar ta Idon Mikiya a yau, hada bayanan da ke fitowa daga fadar gwamnati cewa waɗansu wai waɗanda ake ganin muƙarrabai ne ko masu faɗa a ji a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari sun dukufa wurin kulle-kullen tabbatar da an kori mai ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shawara akan sha'anin tsaro, wato Janar Muhammadu Monguno, akan fafutukar da ake cewa yana yi na tabbatar da an gudanar da binciken kwakwaf akan kuɗaɗen da shugaba Muhammadu Buhari ya ba da domin a yaƙi ta'addanci a Najeriya. Amma sababbin hafsoshin tsaro da aka nada a watan Janairu, wanda suke cewa har yanzu da walakin, wato goro a miya, domin ba su ga irin makaman da ake buƙata ko aka ce an kawo domin a yi wannan yaƙi da ta'addanci ba. Majalisar Dattawa ta Najeriya tana nan ta fara ɗaukar matakan ragewa ofishin babban safeto na 'yan sandan Najeriya ƙarfi, wanda dokan nan da shugaba Muhammadu Buhari ya tarba hannu a kai ta shekara 2020 ta ba da, a wani sabon gyaran da ake so a yi na shekara ta 2020, inda za a buƙaci a kafa yankuna na shugabancin rundunar 'yan sandan ta Najeriya domin a tabbatar da cewa ana aiwatar da manufofin yaƙi da ta'addanci da samar da tsaro ba tare da akwai lokaci an riƙa dogara daga tsakiya ba. Ƙungiyoyin 'yan majalisar dattawa ta kudancin Najeriya a Majalisar Dattawan Najeriya sun fito fili suna goyon bayan kasancewa su a cikin Najeriya, saɓanin fafutukar da waɗansu suke yi a kudu maso yamma na cewa wai za su ɓalle daga Najeriya. Za mu ji ƙarin haske da irin matakan da 'yan majalisa suke ɗauka domin ƙauracewa wancan yunkurin da ake yi na cewa wai za a rabu daga cikin Najeriya. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskar ta Idon Mikiya, a ciki hada matsalolin tsaro da ke ci gaba da ta'azzarar yankunan Abuja da Neja da kuma jihar Kaduna, inda wasu ƙungiyar wasu masu faɗa a ji, wato gungun masana sha'anin tsaro, suke ba da shawarar cewa ya kamata sababbin hafsoshin tsaro na Najeriya su kwashe yasu nasu su koma arewa maso gabas domin tabbatar da an samu tsaro a can. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskar ta Idon Mikiya a yau. Man Nasiru, wannan bayani ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, har yanzu ana ta cewa akwai matsin lamba cewa a ɗauki matakan da ake buƙata domin a cire mai ba shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro, Janar Monguno, domin matsayin shi na cewa a gudanar da cikakken bincike akan badakalar da wato take gudana a ɓangaren wato cinikin makamai da aka yi ƙarƙashin jagorancin tsofaffin hafsoshin tsaro na Najeriya waɗanda aka canza aka naɗa sababbi. To amma wani bayani da ke nuna cewa ana so a yi wa shugaba Muhammadu Buhari shiga sauri ne, wato a yi waɗannan naɗe-naɗe kafin ma ya farga ya san abin da aka tsara, shi ne yake tada waɗansu masu sa ido a kan al'amuran da ke gudana a maganar binciken nan hankali, domin ana ganin idan aka yi irin wannan canjin ba tare da sanin shugaba Muhammadu Buhari ba, ba kuma tare da ba da hujjoji na dalilin da za a yi wannan canjin ba, zai iya kawo kace na ce wanda gwamnatin ba lalle ne ta ci gaba da tunkarar matsaloli da wato kace na ce da take ta fuskanta akan waɗansu abubuwa da ire-iren wannan mukarrabai na shugaba Muhammadu Buhari da ake zargin su ne ke yin abin da suka ga dama, domin suna ganin irin fulakon da yake da ana iya yin irin wannan katsalandan kuma a sha.
To, Umaru, wato akwai matsin lamba da yawa Da ake yi, kuma mutane na nan na ta gunaguni a ƙasar nan na irin abubuwan da ake ji na waɗannan harkar makamai. Kuma abin nan ai ba ma sai an gaya mutum ba, ba sai ka zama ƙwararre akan harkar yaƙi ko makamai ko soja ba za ka gane cewa akwai abin da ba a yi. Tunda an riga an ce an ba da kuɗaɗen nan masu tarin yawa a sai makamai, kuma yaƙin nan yaƙi ci gaba yaƙi ci baya, sai ja da baya yake yi. Aka fito aka ce a binciken nan, wasu mutane na can su kuma kamar yadda Idon Mikiya ta samu bayani suna can, akwai zargin cewa suna kulle kansu a wani guri da a cikin Abuja ne. Nan Idon Mikiya ya kallo cewa akwai mutanen nan suna nan suna taro a cikin dare kullum na yadda za a yi a kaɗar da shi wannan bawan Allah da ya ce a yi bincike, da ma duk wani wanda yake so a yi binciken za su yi hanya da za su ga cewa sun dakushe wannan harka. Kuma amma abin ya ƙi ya dakusu saboda kullum ƙara fitowa yake. Saboda haka akwai buƙatar shugaba Buhari ya tsaya ya saurari abubuwan da mutane suke faɗa, duk da cewa suna danne abubuwan da yake zuwa gunsa, amma akwai iya abubuwan da za su iya dannewa, ba za su iya danne komai ba. Kuma kaga waɗannan sabbin hafsoshin soja da suka zo sun nuna zaƙaƙuranci. Yanzu shi General Ibrahim Attahiru, ai a gaban idansa aka je aka karɓe garin Marte, ya fito ya tara sojoji, ya shiga gurin da kansa, ice ya ba su awa 48 su sake dawo da Marte. Cikin awa 24 sojojin nan suka yaƙi suka dawo da garin Marte, wanda kaga yana da control kenan yanzu. Duk abubuwan da ya gaya sojojin nan ya ba su ƙaimi na yin abin da ya kamata a yi. To ba fa makamai kenan. Yanzu idan aka ce waɗannan kuɗaɗen makamai an samo su an siyo makamai, ai kaga ca zai yi a shiga dajin nan na Sambisa a kamo min Shekau, kuma kamo shi za a yi. To don me za a tsaya a yi ta kumbiya kumbiya? Wai don me ake tsoron yin binciken nan ne? Mutane ya kamata su fara tambaya, don me ake tsoron yin wannan binciken? Akwai wasu mutane da suke da guntun kashi ne shine ba sa so a wannan binciken? Domin ita wannan gwamnati ta wannan ɗan tahaliki shugaba Buhari, abin da ya sa mutane ma suka zaɓe ta tun shekarar 2015, ya faɗa cewa zai zo ya gaba da cin hanci da rashawa, duk wani abu wanda ba shi kenan ba zai yi, kuma yana tare da talaka. To gashi talaka yanzu an zo kullum kashe shi ake yi, an ba da kuɗi a siyo makamai, wasu mutane sun kwanta a kai kamar yadda ake zargi, amma suna nan kuma yanzu an ce a bincika, sun tsaya kuma suna so lalle lalle kada a yi wannan binciken.
Amma Malam Nasiru, ba ganin cewa waɗannan mukarraban ko inda ake ganin cewa suke faɗa a ji a gwamnatin sun samu akasi ko sun samu faraka da shugaba Muhammadu Buhari akan maganar yaƙi da cin hanci rashawa, kuma masu sha'awar a yi wa ƙasar Najeriya adalci, a yi wa shi kanshi Buhari adalci domin kada ya kunyata idan ya sauka mulkin Najeriya, ba su ya kamata masu shiga gaba-gaba su tabbatar an yi bincike, an tabbatar duk waɗanda suka yi ba daidai ba akan sha'anin kuɗaɗen nan da aka baiwa kawo tsaro cikin Najeriya domin a yi musu hukunci, kuma a tabbatar da cewa shugaba Buhari baya tare da masu cin hanci rashawa duk kusancinsu ko duk galihun da ake jin suna da a cikin mulkin ƙasar?
To wanda suka ci kuɗin makaman nan kamar yadda ake zargi, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, saboda yanzu fa Allah a duniya yake hukunci, ba wai sai an mutu ba. Kuma alhamdulillahi shugaba Buhari ya fara gane cewa ana cin amanarsa, kuma tun da ya fito ya furta ana cin amanarsa, kullum muna nanatawa za a kai ranar da zai zo ya ce da wane da wane da wane suna cin amanata. In ba a yi haka ba zai sa a yi wasu bincike-bincike irin abubuwan da mutane suke faɗa. Ba fa baya ji ba, yana ji, haɗɗan kurma ake ce masa, amma ya san abin da ake yi. Kuma ana tsoron ranar ƙin dillanci ne, kuma wannan ranar ta kusa zuwa.
Muhammad Usman, me yasa kake ganin waɗanda ke kusa-kusa da shugaba Muhammadu Buhari su ne ake zargin cewa ba su so a yi wannan binciken? Shi ko duk wanda ya san shi ya san mai son a yi bincike, don ko da ya zo shugaban ƙasa na soji bincike aka yi aka bankaɗo masu cin hanci da rashawa. Kuma wannan binciken shine aka yi wa gwamnatin Jonathan.
Hafsoshin tsaro na da kuma an yi bincike kuma an ga dubban miliyan dola da aka samu hannunsu da kadarorin da aka ƙwace. Me yasa wayannan mukarraban nasa suke ƙoƙarin hana shi tabbatar da ya kuɓutar da darajar da mutuncin shi a idon 'yan Najeriya wanda suka shaide cewa shi ba mai ɗaure wa ƙarya ko hanci da rashawa gindi ne?
To Umar, shugaba Buhari dai kowa ya san shi da gaskiyarsa, kuma akan duk mas'uliyar da ta rataya a wuyansa har yanzu da muke maganan nan ba wanda zai ce maka yau ga laifinsa ko kuma ga wani ɗan guntun kashi a gindinsa. Wato wannan batu da ake magana na batun kabal ba abu ne wai da zaka ce wannan aljani ne ko abu ne da zahiri yake. Kuma lokacin da shugaban Muhammadu Buhari ya karɓi ƙasar nan, kusan dama kamar ɓangare biyu ne gidan ya zama. Akwai mutanen da suka shigo dama wato sun zo 'yan miya ta yi zaƙi ne, sannan kuma akwai mutane masu gaskiya da riƙon amana da aka taho tare da su. To a cikin tafiyar da aka dinga yi sai suka dinga cin dunduniya. Duk wani mutumin da zai fito ya ce yau zai kawo wata gwaninta ko zai kamanta irin abin da shugaban Muhammadu Buhari yake kamantawa a cikin gidan, sai da aka fitar da shi. Sannan kuma kada ka manta cewa hafsoshin sojan nan da kusan duk wani wanda ya taho ministocinsa da sauransu kusan ba a yi dinga tafiya ana garan bawul ba, saboda haka sai suka zama ƙawayen juna. To daga cikinsu waɗanda suke da ɗan son zuciya, suke da halin wato da suke da aƙida ta almundahana da son kai da sauransu, su ne suka taru suka yi ƙarfi. Me ya sa suka samu ƙarfi? Aikata zargin cin hanci da rashawar da ake zaton cewa ana yi da kuma aikata tafka rashin gaskiya a fuskoki daban-daban. Kada ka manta cewa wannan irin abu da ake zargin 'yan kabal nan da shi ba a fuska ɗaya ba ce ko a fuskar tsaro ko aka tafka barnan nan ba. Akwai ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ɓangarori da dama da ake zargin da hannunsu dumu-dumu a harkar wato almundahanan nan da cin hanci da rashawa. To sun riga yanzu, Umar, ana ganin sun shaƙi kuɗaɗe da kusan har ma kafin shekara ta 2023 ta shigo suna ganin za su ma iya ci gaba da mulkin ƙasar. Saboda haka wato ƙarfinsu ya kai wani ƙarfi da suke ganin za su iya kuncewa, za su iya ɗaurewa. Dalilan da kai sa kaga yanzu ake so a yi ƙoƙari a ƙwala Baba Gana Monguno kenan misali, saboda shi baya tafiya a cikin irin wannan zirin da ake tafiya. Waɗanda kuma suke tafiya a cikin irin wannan zirin sun riga sun yi ƙarfin da sun fi ƙarfin kowa. Shugaban ƙasar kusan an tare shi, an ƙi a bari gaskiya ta iso masa. Ko da ya san gaskiyar gata a zahiri, Umaru, ba zai iya wani abu ba, saboda me? Kamar ana ganin ba shi da fuffuke. Kar ka manta cewa irin fitinar da suka haddasa a cikin jam'iyyarsa ta APC, yanzu ita kanta jam'iyyar a cikin wani ruɗu take. Waɗanda suka bauta jam'iyyar ma yanzu kusan kuka suke. Sai dai cikin yarda Allah akwai mutanen da har yanzu sukan iya taka su je su samu shugaban nan su gaya masa gaskiya kuma yana saurara su. To abin da yake yayyafa wutar ruwa kenan. To amma in aka ci gaba da tafiya a haka, kamar yadda Malam Nasiru ya ce, wato kusan aikin gama ya kusa gama, kuma ba za mu kai wato 2020 ba, ina da 23 ba, sai ranar ta zo, ranar ƙin dillancin, kuma sai hoton da ake kallon shugaban Muhammadu Buhari a cikinsa sai ya koma da shi, sai dai wani shugaban ya zo ya ɗora akan gaskiyarsa.
Aminu, za a ce yanzu gwamnatin shugaba Buhari ta rabu gida biyu, da masu son a yi bincike da waɗanda ba sa son a yi bincike. In kuma haka ne, kai a fahimtar wani ɓangare zai ɗauka? Domin kusan labaran nan sun ƙi tafiya, har yanzu ana ci gaba da matsawa cewa lallai 'yan ƙasa na son su san me aka yi da dubban miliyon da aka baiwa hafsoshin tsaro da ɓangaren tsaro na Najeriya, kuma aka ga cewa kwalliya dai har yanzu bata biya kuɗin sabulu ba.
To magana gaskiya, ina ganin idan dai har shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana so ya wanke kansa daga zargin da ake na magana cin hanci a wannan gwamnati ko kuma irin matakan da ake bi wajen yaƙi da cin hanci, shine wannan wato kiraye-kirayen da ƙungiyoyi da dama suka fito suka dinka yi. Wani ke mun ga ko a kwanan nan mun ga gamayyar ƙungiyoyi ne wani ke da kusan ƙungiyoyi guda 200 su kan sun fito sun nemi cewa ai wannan binciken. Kuma kamun su nema a wannan binciken, shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro Baba Gana Monguno shi kan ya fito tun ma kamin ya zo in nuna muhimmancin a yi binciken. A kwanakin baya ya sha faɗin cewa ya sani cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya wasa da duk abin da ya shafi kuɗaɗen da za a nema domin a je a yaƙi da ta'addanci na kuma a je a siyo makamai, ba don wani abu ba, domin inda shi kan ya zaƙu ya ga cewa an sayo ko kuma an ba wa dukkanin su kansu shugabannin ko matsalar nan duk wani goyon baya da suke buƙata, kar su ce ko kila rashin kuɗi ko rashin makamai ya sa yaƙin ne ƙin gaba ƙin baya. To baya wasa da wannan abun, ya faɗa cewa baya wasa, akan ba da duk wasu kuɗaɗe da ake buƙata domin a ga idan sayan makamai ne an siyo, idan kuma wasu abu ne da ake buƙata ya amfani da wasu hanyoyi ta yadda za a yaƙi ta'addancin nan, ya riga yayi wannan.
To amma har yanzu kusan babu wata riba da aka samu, ko kuma ce ba a samu mafita ba ga sha'anin harkar tsaron nan. Shi kai babu magana maganganun ko da ya fito da yake nuna fito muhimmancin ai wannan binciken, ya san duk abubuwan da aka yi a baya. Ba wai ya fito ba ne a makance magana ko kuma bai yi magana ba ne a jahilce, bai san abin da ya faru ba. Lalle ba zai fito ice wai ga inda kuɗi, amma batun binciken nan shine zai fito, tunda ba shi zai wannan binciken ba. Shi shugaban ƙasar nan shi yake da ikon da zai ba da dama. Ina ganin lokaci yayi da ya kamata shi shugaban ƙasa ya ɗauki wannan shawarar da ake bashi, ba wai ba tunda bayan NSA shi kai mai ba da shugaban ƙasa shawarar man tsaro ya ba da shawarar cewa a yi binciken ko tunda ba a gano inda wannan makamai suke ba. Kuma babban abin da ya taso wannan, su kansu sabbin shugabannin hukumar tsaron nan da suka zo sun magana, sun san cewa an ware kuɗi a baya don a siyo makaman nan, amma sun ce ba su gani ba, kuma babu wasu cikakkun bayanai da suka samu masu ƙarfi. Inda a ce akwai wata magana mai ƙarfi, ina ganin duk batun cewa ma a zo a yi wannan binciken ba za ta taso ba. Kila ko idan an bayar da kuɗi ne ko an samu matsala makaman nan ba zo ba ko wani abu makamancin haka, an san ga inda matsalar take, da ba za ta kai ga haka ba. To ina ganin abin da ya kamata shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi abin da 'yan Najeriya suke so a daidai yanzu, a kafa wani kwamiti mai ƙarfi kamar yadda aka kafa kwamitin nan na baya ƙarƙashin Ayo Salami, wanda ke duk 'yan Najeriya sun yarda cewa wanda aka kafa wannan kwamitin ana so a aikin ne. To wannan karan ma a kafa kwamiti kamar na Ayo, ko kuma a sama wanda aka san cewa ya ma fi Ayo Salami tsantsani da kuma cancanta ya jagoranci wannan kwamitin. Idan aka yi wannan bincike za a gano duk kuma wanda yake da hannu da waɗanda suke so a yi binciken da wanda ba su a yi binciken da ta riga ta faru ta ƙare. A nan za a gano duk wanda yake da hannu a wata badakala da aka yi, sannan kuma gwamnati ta tabbatar cewa ta yi hukunci don hakan ya zama darasi ga masu sha'awar aikata almundahana da kuɗaɗen da ake warewa domin a yi wa 'yan ƙasa aiki.
To ai Aminu, abin da ke da ɗaure kai a yanzu shine a shekarun baya Janar Monguno ya sha faɗa cewa shugaba Buhari ya ba da kuɗaɗen da ba a taɓa baiwa ɓangaren tsaro a tarihin Najeriya ba, ba a taɓa cewa ƙarya yi ba. Amma kuma maganar cewa a yi bincike bisa ga kasawar kayan aikin ko yaƙin shi kan shi ko rashin nasarar da ake gani a zahiri, kamar shi ne ya zo da mamaki. Har ma yanzu ana ta bin waɗansu hanyoyi da za a ƙirƙiro dalilai na ƙarfi da yaji domin a tabbatar da baya da gaskiya, ya yi sace-sace, ya haɗa baki da wasu an yi ba gaskiya ba. Wasu ma sun ce wai shi ke yi ma tsarin tsaro ma zagon ƙasa a Najeriya. Idan irin wannan maganganun ana ruruta su, ana yayata su a cikin kafin watsa labarai, za a iya cewa hujja ce ake so a kafa da ƙarfin to domin a yaudari shugaba Buhari cewa akwai wani abu da shi Mongunon shi ke ba daidai ba, domin a kawo canjin nan, canjin da ake so a yi shi domin kada a yi binciken kuɗaɗen makaman da ake bai ɓangaren tsaro na ƙasa.
To, ta nan za a gane cewa akwai wata manaƙisa da ake so a yi. Kuma su waɗanda suke ganin cewa suna da ƙarfi a ita kanta gwamnatin, kamar za su faɗa wato a yi abin da suke so. Da alamun cewa suna ganin cewa wannan binciken ba lallai ba ne ya haifar musu da ɗa mai ido. Shi yasa za su bi duk wata hanya da za su bi su ga cewa ta yaya za su bi domin su kashe wannan binciken da za a riga a yi. Kuma a hanyoyin da za su bi shine a ga cewa shi wanda ya fito din, wanda yake da ƙarfi, jigo ne a cikin gwamnatin, wanda ya fito din, to za a yi ƙoƙari a ga cewa ta yaya za a ga cewa an nakasa shi. Idan aka nakasa shi, shine cewa batun wannan binciken ba zai tasiri ba. To ina ganin kamar na faɗa din, shi shugaban ƙasa abin da ya kamata sai ya tsaya, wato ya wanke idan ya gano cewa fa ga fa inda magana take kuma ga abubuwan da ake so a yi, wanda yake yi wa 'yan Najeriya abin da suke so a yi binciken nan a gano duk wanda suke da, wato in akwai wasu wanda suke da laifi a gano su don a hukunta su, waɗanda kuma ba su da laifi a tabbatar cewa ba su da laifi. Kila ba mamaki ana so haka ne don a ci zarafin su.
Malam Nasiru, na ga wani labari da ya fito daga majalisar dattawa inda take so ta yi wa tsarin dokar aikin 'yan sanda garan bawul daga wadda shugaba Buhari ya sanya wa hannu a shekara ta 2020, wadda ita kanta majalisar ce ta tsara. Yanzu kuma majalisar ce da kanta ke son ta fito da wani garan bawul a wata gyaran huska ko kwaskwarima a yi ma wannan dokar mai kuduri na shekara 2021, wato dai tsarin za a rage ƙarfin da safeto janar na 'yan sanda yake da shi wurin gudanar da ayyukan 'yan sanda a cikin Najeriya, wato a kafa yankuna wanda za a baiwa kamar iko da ƙarfi wanda za su iya aiwatar da abubuwa da dama, ba sai komai sai an tuntuɓi hedikwata ta 'yan sandan Najeriya ba. Haka ma maganar tsarin gudanarwa da maganar kuɗaɗe da sauransu. Kana ganin idan aka yi wannan tsarin zai yi tasiri a daidai lokacin da wasu ke fafutukar a baiwa jihohi dama su yi 'yan sandan jihohi ko kuma 'yan sanda na al'umma?
To Umaru, wata ƙasa da a duk duniya tana ɗaya daga cikin ƙasar da tafi kowane 'yan sanda da suka iya aikinsu, ita ce ƙasar Birtaniya. A maganan nan da muke da kai, suna da wato kwaman-kwaman na 'yan sanda guda 43.
Waɗanda suka hada da Ingila, Wales, Ireland ta Arewa, Scotland da kuma su kansu 'yan sandan kan hanya, wato Transport Police. To akwai 43 irin waɗannan wanda kowa cin gashin kansa yake yi. Kowa yana da chief superintendent ɗinsa wanda yake kula da wannan shiyar, har 43. Shi isa kaga abubuwa na tafiya fiye da yadda ba a zato. Kuma dukkanin waɗannan 43 akwai 'yan sanda guda 130,000 ne a ƙasar Birtaniya wanda suke wannan aikin. Ko da yake kuma akwai harkar wato zamanantar da aikin, domin akwai lokacin da a duk duniya ma babu wani gari da yake da kyamara mai ɗaukan in an yi laifi ko duk abin da ƙasa take ciki tana ɗauka kamar birnin London. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan idan aka yi su zai yi sauƙi, saboda kaga a London akwai nasu, akwai Scotland Yard, akwai Metropolitan Police, haka duk wata shiya-shiya an yi, zai fi sauƙin gano laifi. Kuma kowanne laifi, kowanne ɓangare, irin laifin da yake daban ne da wanda wani laifin yake daban. To kaga kowa zai tsaya ya ga ya yi aikinsa, ya samo irin wannan laifuffukan da ake a wannan wuraren. Saboda haka wannan sanata da ya kawo wannan shawara ba ƙaramar shawara ya kawo ba, wadda idan aka yi haka za a rage nauyin aikin akan shi Sufeto Janar na 'yan sanda. Kowa zai iya cin gashin kansa ba tare da an yi 'yan sandan jiha ba. Kuma yau sai ka ga wani abu ya faru, abinda DPO ma zai iya warwarewa, amma kwamishinan 'yan sanda ba zai iya warwarewa ba, AIG na lardi ba zai iya warwarewa ba, sai an ce IG shi kansa shine sai ya sa hannu. Saboda haka jihohi 36 kowa in wani abu irin wannan ya faru sai ya sa hannu. Kasan shi sa abubuwa suke taɓarɓarewa na wajen harkar tsaro da bincike da kuma gudanar da harkar kare gari.
Muhammad Ai Usman, Sanata Sirajo Ajibola Basiru ne shi ya kawo wannan kudirin na jam'iyyar APC daga jihar Osun. Kuma magana ce da muka ga cewa 'yan majalisa da dama sun tarbe ta hannu biyu, amma tamkar amai ne aka yi aka lashe. Me yasa tun farko bare-baren nan majalisar nan ta yi wannan ta amince har shugaban kasa ya sa hannu, ko a ce yanzu ne za a zo a yi kwaskwarima? Shin wani abu ya faru ne da da ba su gani ba sai a wannan karo ne suka ga cewa ta bayyana duk wajibi ne a rage ƙarfin safeto janar na 'yan sanda?
To ai idan ka duba to batun da ake ciki daga bara zuwa bana din, wato canjin da aka samu a fuskar tsaro da kuma irin al'amuran da suka haɓakar wato ainihin tsaron a ko'ina da taɓarɓarewarsa, wato ya kai a ce an samu wato irin wannan wato al'amura su juya kamar haka. Misali, dokokin da za a kafa su ko kuma a nemi majalisa ta yi a lokacin zaman lafiya sun bambanta da irin dokokin da za ga sun faru idan ƙasa ta shiga yaƙi ko kuma ta shiga hali na rashin tsaro. Rashin tsaron ya taɓarɓare taɓarɓarewar da cewa dole dama su 'yan majalisa ko kuma duk wasu masu ruwa da tsaki wanda ya kamata su kawo tsaron a ce sun samu wani canjin tunani daga irin yadda al'amuran ake. Domin dan duk tsawon lokacin da aka yi ana wannan batun tsaron nan, Umaru, kamar wato maimaici ake ta yi, maimaici ake ta yi. To yanzu wannan kamar wata sabuwar fikira ce ta zo wadda kuma kusan kowa ya yi lale maraba da ita, domin ba zai yi duk abin da ya taso a ƙasar nan da yawan jama'a da ya karu da kuma yawan rashin aikata miyagun laifuka da yake karuwa da kuma yadda ɗan adam yake jin jiki, wanda haƙƙin hukuma ne ta kare jininsa da dukiyarsa da muhallinsa, a ce kuma wai duk wani abu da zai taso, misali an ɗauki wani ɓangare guda ɗaya kaco kan misali kamar ofishin wato inspector general na 'yan sanda shine zai warware shi ba. Ya kamata yanzu a samu sakin mara wanda kowanne zai aiki ne daidai da gogewarsa da kuma ɗabi'ar irin yanayin halin tsaro da aka samu a wannan yanki. Ina ganin wannan ƙuduri ya yi daidai.
Aminu, sha'anin tsaro ya ƙara taɓarɓarewa babu shakka tsakanin bara da shugaba Buhari ya sanya ma wannan doka hannu da kuma yanzu. Wasu suna ganin cewa wannan taɓarɓarewa ne ya sanya aka yi tunanin yi wa wannan dokar kwaskwarima. To amma ko da aka yi ta ma akwai sassa a cikin dokar da suke fuskantar ƙalubale na cewa sun ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya. Alal misali, maganar wa'adi na shugabancin Safeto Janar wanda ya kawo kace na ce da yawa da irin abubuwan suka faru a kotuna inda ake kalubalantar abubuwan da rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta yi. To amma ka duba Abun da ya shafi wannan dokar ga magana wa'adi da wa'adi, cewa wa'adi biyu na shekara 4 ko 5 5 ne aka ce safeto janar 'yan sanda zai yi, amma kuma dokar ƙasa wadda ke cikin kundin tsarin mulkin ƙasa yanzu ya shafi aikin gwamnati, an ce shekara 35 na aikin gwamnati za ka yi ko kuma 60 na haihuwa ka yi ritaya. Dama wannan magana tana nan. Shin kana jin za a iya taɓo su domin a haɗe da kowane irin garan ba ko kwaskwarima domin a yi dokar da ba sai an ce an kai ma 'yan ƙasa sun yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya kwaskwarima ko gyara ba kafin ta tabbata?
To, kusan akwai aiki mai wanda yake ya kamata a ce an tsaya an yi nutsu an gyara shi tukuna kama ai saurin zartar da wata doka kuma a ce doka ta riga ta zama ta fara aiki. Domin ba ma batun 'yan sanda kawai ba, har sauran hukumi akan samu irin wata doka za ta ci karo da kundin tsarin mulki. Mun riga mun san ko dokar zaɓe ma an ta samu irin wannan, wato ko a wancan karan an ta samu irin wannan matsaloli. Kuma kamar su jami'an 'yan sanda akwai wata doka da suke karanta police manual. Wani lokaci za a kusan manual din za ga sukan duba irin ƙa'idodin dokokin da wannan manual din ya zo da shi. Wanda ke kuma sau tari akan kamar lauyoyi sukan nuna cewa ko da wani act ko kuma wata doka ta wani ɓangare, wata hukuma ko wata agency haka, idan dokar nan ta zo ta ci karo da wata doka kuma ta kundin tsarin mulki, to dokar kundin tsarin mulkin nan yakan mamaye wato ƙarfin waccan doka, wanda a zo a yi amfani da kundin tsarin mulkin nan kusan kamar shine gaba gadi gaba ɗaya kenan. To duk gwamnati tana da aiki a gabanta domin a ga an ringa warware irin waɗannan matsaloli, domin sau tari da aka samu wannan matsalar za ga akan samu rashin jituwa, wasu ringa ganin cewa ai suna kan aiki ne akan gaskiya saboda ga hujjojinsu suka dogara da ita, wasu kuma za su kawo ko lauyoyi ma ta kama mai ga an tafi kotu ana neman fassara akan wata doka da ba a gamsu da ita ba. Za ga aje a ta faman shari'a, a ta ɓata lokaci, abubuwan da ya kamata a ce an tsaya an warware su ba warware ba, an tafi wato wannan shari'a da za ta yi kaga an ɗauki lokaci ana ta faman shari'a har sai an samu fassara ta wannan kotu. To akwai buƙata duk lokacin da aka ce za a yi wata doka irin wannan, to a ba da lokaci isasshe, za a ɗauki kuma ƙwararru waɗanda suka san hanyoyin doka kuma za su warware wata matsala wacce ke ko da an yi wannan dokan daga baya ba za a zo a ce kuma ga tana cin karo da wani ɓangare ba kuma an zo ana yin abubuwa ba daidai ba. To ina ganin kamar ko a yanzu su kansu 'yan majalisan sun gano su kurakurai ne akan ita kanta wannan doka, wanda suna ganin cewa idan ba a riga an warware abin tun da wuri ba kuma an riga an gyara din ba, zuwa nan gaba akwai wani aiki za a dinga samun matsaloli, a rinka yin ayyuka na rashin jituwa. Ko a yanzu idan ka duba akwai rashin jituwa tsakanin ita kanta ɓangaren 'yan sanda da kuma ita kanta hukuma take kula da ayyukan 'yan sanda, kuma duk baya rasa nasaba akan yadda ake tafiyar da aiki. Wani yakan ƙoƙari ya ga cewa ya danna aikin wani bisa wata hujja da yake gani na da ita, wani kuma zai ga cewa shi ba ya ma daidai ba, ba zai da danne mu haƙƙi ba saboda shi ma yana kan daidai, yana kan hujjarsa. To kaga irin wannan abubuwan idan aka tsaya aka yi tsari aka rinka warware irin wannan abubuwan, to shine za a rinka kawar da irin wannan rashin jituwan da za ta rinka kawo koma bai wurin tafiyar da aiki.
Wasu ma na cewa game da wannan sa'insa da ake samu tsakanin hukumar da ke kula da aikin 'yan sanda da rundunar 'yan sanda shine barin abar tsohon ɗan sanda ya jagoranci hukumar da ke kula da aikin 'yan sanda. Shin kana ganin idan aka cire wannan aka nuna a kawo wani wanda ba ɗan sanda ba, watakila wannan kace na can ba zai ci gaba da kunno ka har yana durƙusar da yunkuri na ƙwarai da gwamnatin tarayya ke so ta yi akan gyaran aikin 'yan sanda ba?
To kaga idan misali idan ana so a rinka samun daidaito, tunda ana magana ne na 'yan sanda, an san cewa wanda ke kula babban sifatin 'yan sanda da kuma matsayin ba zai dace a ɗauko wani daga waje ba, dole sai dai ɗan sandan. Sannan kuma akwai ma'aikata da ke kula da aikin ɗan sanda. Wannan ma'aikata yawanci za ga 'yan siyasa ke ɗaukowa ya zo ya zama shine minista zai kula da wannan ayyukan. Wanda ke shugaban ƙasa yana da iko in ya ga dama ya ɗauko wani ma bai taɓa sanin aikin 'yan sanda ba, wanne kuma zai zo kuma yi aikin, wanda ke kuma yawanci hakan ake. In ya ga dama kuma zai ɗauko wani tsohon ɗan sanda ne yana iya yin wannan. Ita kuma ta hukumar da ke kula da wannan aikin ana iya ɗauko wani daban wanda ke ba lalle ba ne wai a ce sai tsohon ɗan sanda ko ɗan sanda, domin ya kasance ayyukan suna tafiya daidai. Mun ga abin da ya faru a ita kanta hukumar yaƙi da cin hanci da EFCC, ita ma ta samu matsaloli da ake ɗaukar ɗan sanda ya ta faman tafiyar da aikin ta daɗewa, amma yanzu an samu canji wanda tun a yanzu ma al'ummar ƙasa sun fara ganin canjin da aka yi na canza wanda ke ba ɗan sanda yake shugabancin ta ba, da alamun za a ga cewa an fara ganin canji kuma da abubuwa za su iya faruwa. To akwai buƙatar a rinka ɗaukar wasu daga waje su ma a ga cewa wani irin bajinta, wace irin basira, wace irin kuma sauyi za su iya kawowa.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je mu ɗan numfasa kaɗan, idan muka dawo za mu duba sauran batutuwa da suka rage mana a taskata Idon Mikiya a yau, har da matsayi da 'yan majalisar dattawa na kudancin Najeriya suka ɗauka na cewar ba su goyi bayan Najeriya ta wargaje ba, suna nan tare da ƙasar Najeriya. Sai a dakace mu.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya.
Tilas na mutunta.
Matasa, kada daɗin sharewar gizo, daɗin rawa ta ingiza mu, mu ƙona rumbu, a bar mu da garin toka, tsammanin burin sigar kudu ya sa mai fatali da alewar ɗinya. Matashi ɗan arewa, masu ruruta wannan wutar fitinar suna da ajanda da cewar sai ka yi bore ka samu buhun shinkafa. Tun kana ganin fasa rumbun gwamnati daidai ne, har ka tsinci kanka kana fasa rumbun attajirin yankin ku. Daga jami'in tsaro ya zo don ya maka shinge, sai kake kallon sa a matsayin abokin gabarka. Shekara sama da 10 ake kashe naka a arewa maso gabar, yamma maso gabar, a sati a karɓi kuɗin fansa a kashe. Ba a sai shinkafa da kaza an ce yi zanga-zanga ba, sai yanzu a ƙaryar banza ake so ka ƙona rumbun gado. So ake da kanka sai ka ƙona komai a yankinka, ka koma gwaguyar gwiwarka, sai ka ji ajandar raba ƙasa ta fito. Mu tsaye da wannan zanga-zanga da wannan ta'annati da kanmu. Arewa nan ita ce guntun gatarinmu, ya fi sari ka bamu.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
To madalla, shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Malam Nasiru, ka karanta wannan sanarwa da Sanata Ovie Omo-Agege na jam'iyyar, wato shugaban masu rinjaye na jam'iyyar APC, yake badawa cewar ƙungiyar 'yan majalisar dattawa na kudancin Najeriya ba su goyon bayan wargajewar Najeriya da waɗansu a kudancin suke yunkurin su kawo a yanzu. Don haka an yi sabon taro inda aka yi sababbin shugabanni ƙarƙashin jagorancin Opeyemi Bamidele na jihar Ekiti, wanda shine zai jagoranci wannan ƙungiyar. Kuma manufofin, kamar da ta bayyana, cewa biyayya ga Ahmed Lawan, shine wato shugaban majalisar dattawa na Najeriya, da kuma tabbatar da an ɗinki Najeriya matsayi ɗaya domin kada a samu kawo rarrabuwar kawuna ko su ce wai za su balle. Na ga Alaafin na Oyo shi ma ya ba da sanarwa cewa ba su goyon bayan wani abu da zai sa al'ummar Yoruba su bar Najeriya. Menene muhimmancin wannan bayanin a daidai lokacin da wasu daga wancan ɓangare suke fafutukar cewa za su bar Najeriya, har ma sun fara tunzura wasu a arewa a ɗauki irin wannan matakin?
To, waɗannan 'yan majalisar dattijai sun nuna dattaku sosai. Domin me? Domin babu wanda yake so a tarwatsa ƙasar nan, kuma fasa Najeriya fa ba za ta yi kawai a je a zauna a kan tebur a ce shikenan mun raba ƙasar nan ba. Tilas sai jini ya zuba. To kuma a ƙasa kamar Najeriya da take da ɗan mutum sama da miliyan 200, zai wahala a ce miliyoyin mutane ba su rasa rayukansu ba. Kuma abin da za ka duba, ƙasashen da suka ci gaba ma yanzu, Turai da ai ƙasashe ne ga sunan bila adadin, amma daga baya suka gano cewa idan suka haɗe a matsayin ƙasa ɗaya ko kuma lardi ɗaya da ba visa, ba custom, ba immigration a tsakaninsu, abubuwansu sun fi tafiya, sun fi garawa. To balle mu da muke da ƙasanmu a ɗinke, wasu su zo su ce su saboda wasu ra'ayi irin nasu, kuma mutanen na ra'ayinsu ba ra'ayi ne da yawa-yawan mutanen da suke zaune a kudun ma suka yarda da shi ba. Domin me? Domin da farko dai ka dubi su inda wannan mutane suka fito, a kudu maso yamma alal misali. Tun da wannan gwamnatin ta shigo, kuma ba a taɓa yin cece kucen raba ƙasa kamar lokacin da wannan gwamnatin ta shigo ba. Amma tun da ta shigo, babu wanda suke 'yan lelan gwamnatin nan aka yi musu abubuwan da ya fi na ko'ina kamar kudu maso yamma. To amma gashi daga cikinsu aka samo irin waɗannan mutanen da suka fito suna irin wannan barazanar ɓallewa, wanda dukkaninsu in ma 'yan kudu maso gabas ne, yawancinsu ma ba san yadda aka yi yaƙin basasa ba. Kuma ko da maƙiyinka ba za ka so masa a ƙara yin irin wannan abun ba. Shi kansa Ojukwu, wanda ya shugabanci wancan yaƙi da aka yi da Najeriya, ai ya yi kamun ya rasu sai da ya gaya mutanen Ibo cewa kada ku yadda a sake wani abu irin wannan, domin in za a sake dai a can za a yi. Kuma shi yaƙi dama ba ka yadda a yi yaƙi a garinku. Shi yasa ka ga Ingila lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, bam ɗaya ko biyu kawai aka jefa a ƙasar Ingila, domin ta yi nisa da inda ake. Haka Amurka. Amma Jamus da yake a nan aka yi yaƙin, sai da aka yi mata lugudan wuta, aka kusan sauke ta gaba ɗaya ma, ba wani gini ko ɗaya da yake a ƙasar Jamus.
To wannan shine mutane za su yi la'akari da shi, a san cewa haɗin nan na kai yana da ma'ana. Kuma waɗannan dattijai sun yi dogon tunani da suka ce a haka. Shi kansa Ooni of Ife ya yi babban tunani, domin sauran shugabannin Yarabawa sun yi shiru sanda wannan mutane suka fito suka yi wannan magana, har mutane sun fara cece kucen cewa to ko su ma duk bakinsu ɗaya ne. Akwai manya-manyan shugabannin 'yan siyasa, akwai manya-manyan masu kuɗi, akwai mutane da yawa waɗanda ya kamata a ce sun fito. Saboda me? Saboda akwai mutanen kudu a arewa fiye da mutanen arewa da suke kudu. Don haka idan aka yi wata fitina, su da suke cewa wai kowa ya baro arewa ya dawo garinsu, ai ba su da gurin da za su sa mutanen nan. Kuma za su yi ta ɗauko gidajensu ne da suka gina a nan, an bar su sun sakata sun wala, wanda a can ba a barin mutanen arewa su sakata su wala, shine za su ce su baro abin da suke daɗin da suke ji su koma can su sha wahala.
To Mami Ai Usman, wani abu da ke ɗaure kai shine kowane lokaci ana cewa a yi adalci a mulki, a yi adalci a mulki. Amma waɗanda ake ganin yanzu su ne ke fafutukar a bar Najeriya kamar su suka ci more wannan adalci. Gwamnati na ga 'yan arewacin Najeriya sun fi korafi cewa ci gaban da shugaba Buhari ya kawo a cikin ƙasa ba su suka ci moriyarsa ba, mutanen kudu sun fi cin wannan moriya. Har ma ana ta cancagwale a kansa cewar maimakon kowane ɓangare shi masa aiki daidai wa daida, arewa ma da ita ce tashi, ita ce tafi zaɓe sa fiye da ko'ina, ba ta ci moriya kamar kudancin Najeriya ba. To me yasa a fahimtar ka wannan kace na ce na raba Najeriya yake samu yin ƙarfi daga kudu ba arewaci ba?
In ka duba yana tattare da tarihi ne. Ai idan ka duba tun farkon ma tarihin ƙasar, misali a jamhuriya ta farko, ai duk irin waɗannan rigingimun sun taso ne daga kudu maso wato yammacin ƙasar nan, tsakanin Akintola da Awolowo. Irin wannan rikicin siyasar wato za ka same su kullum suka rabu ne kashi biyu. Wasu su ɗauko wato ainihin gundarin son zuciya su zauna a kai. Yanzu misali idan ka ɗauka su waɗanda suke kira da cewa a raba Najeriya saboda suna ganin kamar ko ba a musu daidai ba. Da farko dai idan aka raba Najeriya su za su fi shan wahala, domin ko a ƙasar nan yanzu idan kana neman yankin da bai da ƙarfin tattalin arziki, mabunkura ƙasa ko noma ko wani abu, shine yankin kudu maso yammacin ƙasar nan. Abu ɗaya da suka kan su kiyamun laili da shi shine suka rungumi wato karatun boko, suka kuma ta hanyar ilimi suka tsaftace al'adunsu, suka samu haɗin kai a tsakaninsu. Sannan ɗan gudunmuwar da suka bayar aka kafa gwamnati a matsayin Buhari shugaba daga arewacin Najeriya, wanda an san arewacin Najeriya da wata halayya guda ɗaya, duk duniya ta santa da ita, ita ce wato tsari irin na kara, wato ya ɗauko dukkanin abubuwan na ayyukan nan daidai aka raba su. To su sa'ad da suka ci, waɗanda suka zo suka aka ba su mukamai a gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari, waɗanda ake musu faɗa daga gida ne, sai suka tuna muhimmancin yankin da suka fito suka yi abin da shine ake ganin kamar gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta fifita su akan sauran yankuna. Amma yawancin waɗanda aka ɗauko daga arewa sai ya zama kamar babu kishi na arewacin Najeriya ɗin a zuciyarsu, shi sa arewan ta tsinci kanta a cikin haka. Amma duk wannan abin da ake gani, Umar, idan ka karanta tarihin, wato ba gaskiya ba ne, drama ce. Ai an yi a lokacin June 12 misali, ai tsagawar da aka yi rikicin June 12 shi ya ka aka ɗauko ɗan kudu aka wanke shi soso da sabulu, yan arewa suka maka masa ƙuri'a ya zo ya abu. To yanzu zaɓe ya kusa, kuma akwai tsarin nan na karɓa karɓa, duk da cewa babu shi a kundin tsarin mulki. Shi sa manazarta masana siyasar Najeriya suke ganin lokaci ne ya kusa, tunda a baya sun tsaga sun ga jini, to yanzu ma bari a yi irin wannan walawalar. Wasu suna wato goyon baya, wasu suna abu da sai a ce ai a ƙarshe a ɗauko ɗan kudu a bashi. Alhalin demokuraɗiyya batu ne na ƙuri'a da kuma ra'ayi, kowa zai iya mulkinta, ba wai sai lallai babbar ƙabila ba.
Sau da haka Aminu, kana ganin wannan jawabi na 'yan majalisar dattawa daga kudancin Najeriya zai kashe wuta ko hayaniyar da take ta bunƙasa cewar a raba Najeriya, ko a'a sai mahukuntan ƙasa sun ɗauki matakan murƙushe waɗanda suke hasa wannan wuta ta raba kan Najeriya domin ƙasa ta zauna lafiya, kuma ya zama ishara ga 'yan baya kada su ma su zo su riƙa yin wasu abubuwan da za a ce a yi kira domin a raba Najeriya?
To maganar gaskiya, maganar da su wani 'yan majalisar dattawa waɗanda kuma suka fito daga yankin kudancin Najeriya, ɓangaren da ake neman a ga cewa an kafa wata ƙasa ta daban a fita daga Najeriya, zai tasiri kuma zai zama kamar ƙarfafawa ne ga ita kanta gwamnati, kuma kamar ya baiwa gwamnati wata dama ne kan irin tsarin da ya kamata yanzu abu mai da hankali.
Kuma ina ganin lokaci da ya kamata a ce ta kanta gwamnati ƙara miƙewa domin a ga cewa akan ce ice tun yana ɗanye ake iya tankwara ba sai ya bushe ba. Sannan kuma ita wuta tun tana ƙarama ake ƙoƙarin a kashe ta, kada a sakaki. Domin na ga a kwanakin baya lokacin da ita wannan magana ta fara tasowa, kusan shi wannan Asari Dokubo da ya fito, wanda yake tun a zamanin gwamnatin ma da ta shuɗe, shine mutumin da ya fito yake cewa idan ba dan kuɗin nan ne ci gaba da mulki ba, to ƙasar ba ta zauna lafiya ba. Kuma dan kuɗin bai ci gaba da mulkin ba. Kuma har yanzu ita wannan gwamnatin ta zo ba a an samu rashin, har yanzu ba a samu zaman lafiya da ya kamata ba, amma kuma har yanzu ba abin da aka ce mishi ba a mar komai ba. Kuma ko a yanzu hakan shine ya ƙara fitowa ya nuna cewa za su kafa wata ƙasa bayan Najeriya din. Na ga a kwanan nan Bashir Tofa ya fito, wanda yake jigo ne arewacin Najeriya, ya shawarci ita kanta gwamnatin tarayya da cewa katta sassauta ta ɗauki wannan magana tashi a maganin maganar banza. Mutumin da ya fito yake cewa zai kafa wata ƙasa ya ba da goyon baya, to ya kamata gwamnati ta tsaya tsayin daka a san ta san abin da za ta yi, kar ta ɗauki magana da cewa magana ce mai ba muhimmanci ba. So ministan watsa labarai Lai Muhammad ya fito shi ma ya magana, kusan maganar da ya faɗa ya nuna cewa kamar Asari Dokubo yana neman suna ne, ba su ɗauki abin da tasiri ba. To ina ganin ya kamata a daidai yanzu duk mutumin da zai nemi yi wani abu da zai nemi ya kawo rabuwar kawuna a ƙasa a matsayin Najeriya, kamar da kundin tsarin mulkin ta tanadar cewa ƙasa ce dunkulalliya guda ɗaya, to bai kamata a ce kuma a zira mar ido ba. Ya kamata a yi amfani da dokar ƙasa kamar da kundin tsarin mulki ya nuna cewa duk wani mutum da yake neman ya kawo rabuwar kawuna ko kuma yake so ya kawo wato tashin hankali a ƙasa, to a kamo shi a hukunta shi, domin waɗanda suke da sha'awar irin hakan kada su nemi su ce za su tada rigima irin wannan. Domin matsalar irin wannan, ko da a ce abin bai kai ga haka ba, za a iya zuga wasu al'umma ko matasa su fito su fara wata zanga-zanga, dalilin haka wasu ma su rasa rayukansu. To ya kamata tun da wuri gwamnati ta taso ta yi abin da ya kamata.
Malam Nasiru, na wani labari wanda shine za mu tsokaci a kai, wanda ke nuna cewar matsalolin tsaro a yankin Abuja yanzu sun ƙara ta'azzara, inda ake zuwa ana sata mutane. A jihar Neja kwanan nan ma abun ya ƙara ƙazamta. A Kaduna har yanzu ɗaliban nan na makarantar kula da gandun daji su kusan 39 har yanzu ba a ji makomarsu ba. Ga kuma gungun ƙwararru akan sha'anin tsaro ƙarƙashin jagorancin Profesa Otedola Adekunle sun fito sun yi kira cewa hafsoshin tsaro na Najeriya nan da shugaba Buhari ya kafa ya ƙaddamar su koma arewa maso gabas, don can ne ake yaƙi, su tsaya can a yi wannan yaƙin a sa idonsu. Ya kafkar wannan labarin da kuma irin tasirin da zai yi akan yaƙi da ta'addanci, tun da har yanzu ana buƙatar makaman da aka ce ba su shigo Najeriya ba har yanzu, domin in babu makamai na zamani da ya fi ƙarfin 'yan ta'adda, in babu na'urar na tattara bayanan sirri wanda zai taimaka wurin yaƙi na zamani, wanda jirage masu sarrafa kansu a je a yaƙi da ta'addancin nan, ba lallai ne a ga nasarorin da ake fatar a gani ba ko?
Kwarai da gaske, kuma shi yasa wato samun makaman nan ya zama a ala. Kaga kwanan baya gwamnan jihar Neja Abubakar Sani Bello ya fito ƙarara ya ce za su samo wa wannan 'yan banga na Niger bindigogi. To a lokacin wasu mutane na ganin dan me za a ba su bindigogi. To kaga yanzu ga dalilin. Waɗannan 'yan masu bindiga daɗi na daji babu waɗanda suke ta musu da hankali irin wannan 'yan banga. Saboda haka idan aka ƙarfafa 'yan bangan nan, ba lalle a ba su irin makamai waɗanda suke sarrafa kansu ba. A'a, in dai za a da suna da makamai waɗanda za su riƙa harbi da su, da ba a kassara su yadda aka kassara su a Kwatankwaro ɗin nan ba. To kaga wannan ɗaya kenan. Sai mu je hanyar nan ta cikin Abuja da ake wannan abubuwa. Duka maganar da muka yi ta farko na cewa abubuwan aikin 'yan sandan nan an dangana shi ne a hannun mutum ɗaya, kuma da za a rarraba shi a samo kayan aikin zamani, kuɗaɗen nan da ake bayarwa a riƙa ganin ana amfani da su wajen zamanantar da duk aikin, da ya zo da sauƙi. Shi yasa ka ga ba ire-iren waɗannan ta'addancin ko sace-sacen ko ɗauke-ɗauken mutane a ƙasashen da suka ci gaba. Ba wai sun fi mu yawan 'yan sanda ba ne, a'a, sun shigo da harkar zamani wajen harkar ɗan sandanci da wajen harkar komai ma da za a yi na tabbatar da tsaro a ƙasashensu. To waɗannan abubuwan suna da mahimmanci. Umaru, tun lokacin da shugaba Buhari ya shigo a cikin shekara ta 2015, ya umarci sojojin dakarun nan na tsaro duk su koma can a arewa maso gabas, kuma suka yi kunnen kashi, ba wanda ya tafi. Sun ɗan je fur da 'yan jiragen su suka kwana ɗaya biyu, shikenan suka sake juyowa, ba a yi komai ba.
Da a lokacin kamar yadda ya ba da wannan umarnin sun je sun yi abin da ya ce su yi, to da yau wannan labarin ya zama sai wani labari ba shi ba.
Mama Usman, sata mutane a yankin Abuja ya kawo tashin hankali ƙwarai da gaske fiye da da, domin ana ganin kamar Abuja ce inda hedikwatar tsaron, hedikwatar komi ma take. Amma ana shigowa, ana kutse, ana aikata wannan ta'annakin tun ana shi kaɗan kaɗan har yanzu shina neman ya zama ruwan dare. Kwanan nan an irin wannan sata mutane aka nemi diya na wurin miliyan 200. In ka yi tsokaci akan tsananin taɓarɓarewar tsaron yankin Abuja, ya za ka auna shi da sauran jihohi da su ba su da kamar gatan da ake ganin Abuja na da tun da wai hedikwata ce ta Najeriya?
To ai ka duba tarihin taɓarɓarewar tsaron, abin da ya jawo su waɗancan sauran jihohi suka tsinci kansu a ciki kusan shi ne kusan yake faruwa a nan yankin Abuja ɗin. Tunda cewa akwai dai wato isassun kuɗaɗe ana bayarwa, sannan kuma akwai wato alamun tsaro ɗin idan ka zo a haka zaka gansu. To amma kuma abin da zaka duba, Umar, sai ga kamar irin matakin nan ne na cewa bai isa ba. Bai isan ba, wani lokaci ba za ka san ta ina ne rashin isan yake ba saboda kai ba jami'in tsaro ba ne. Yanzu misali, duk inda aka ce yau magariba ta yi, daga inda ka je nan Bega Junction ko kuma ta nan ka tafi wajen Abacha Barracks misali da sauransu, to iyakacin ƙwaryar garin ne wato za ka ga mutane suke jin cewa ba za a iya aikata laifi a kowane irin lokaci ba. Amma inda ka tafi wajen su Life Camp da sauransu, ƙarfe 9, 9:30, 10 an sha yin fashi da makami. Daga shekara 2 zuwa yanzu an yi fashi da makami ya fi sau 10 a daidai wannan gurin, har mutum an kashe. To abin da ya kamata a yi, wato su hukumomin ne misali na Abuja ya kamata su tashi su kuma wato ainihin ɗaura ɗamara, su samu sabbin dabaru. Kamar yadda misali in ka duba yadda irin tsarin shi minista da irin dabarunsa suke, in ka duba da ai garin akwai cunkoso, akwai rashin ka'ida hatta ta hanyoyi da sauransu. To amma da ya dinga bi ɗaya bayan ɗaya, kaga an samu sa'ida. To abin da ya faru a wancan ɓangare, aka samu garin ya sarara, ya samu akwai tsafta a cikinsa, to shi ya kamata yanzu ya yunkura a fuskar tsaro, ya nemi mashawarta da kuma su waɗanda suke riƙe da ragamar tsaron, a samu bakin zare, a samu cikakken tsaro wanda tunda saboda muhimmancin garin na Abuja.
Aminu, ya kaga maganar tsaron a Abuja da kuma rashin isassun kayan aiki da rashin isassun dakarun? Domin galibi ana ganin har yanzu yawan jami'an tsaro bai kai yawan da za a tsabtace yankunan Najeriya ta fannin tsaro, domin babu jami'ai. Ko jihohi kukan da ake yi kenan cewa wurare da dama babu jami'an tsaron nan, kuma babu wani tsari na tattara bayanan sirrin da zai kai ga kafin a aikata laifi a gaya jami'an tsaro domin su ɗauki matakan hana wannan wato barazanar tabbata. Sannan kuma daɗin daɗa su kansu al'umma kamar ba su taimakawa kansu. Sai daga baya bayan kamar mun ji a jihar Katsina a yankin Matazu, inda al'ummar yankin suka yi ma wasu waɗanda suka sato mutane kwanton ɓauna suka halaka su. Wato dai mutane sun daina dogara akan 'yan sanda kawai da sojoji, su ma suna tare suna gita rayuwarsu domin su kare kansu.
A gaskiya an shiga wata matsala wadda take idan ana so a yi gyara kuma dole sai an ɗauki matakai na yin gyaran. Saboda sha'anin harkar tsaron nan ta wani ɓangare za a yi cewa kusan kullum abubuwan da taɓarɓarewa masu ke yi. Kamar yadda ita kanta wannan ƙungiya take ba da shawarar cewa sabbin shugabannin hukumar tsaron nan wato su koma yankin arewa maso gabas. Ina ganin a daidai yanzu wato ba wai yankin arewa maso gabas ne kawai ake fuskantar wannan ƙalubale ba. Idan muka ɗauki kowanne ɓangare ɗaya bayan ɗaya, ina ganin da cewa ma suka yi wannan shugabannin hukumar tsaron in ya so wato babban hafsan shin gaba ɗayansa kila ya koma yankin arewa maso gabas, sannan kuma babban hafsan sojojin ƙasa shi kuma ya koma yankin arewa maso yamma, sannan shi kuma babban wato sojojin na sama shi kuma ya dawo arewa ta tsakiya, shi kuma na ruwa sai a bashi sauran yankunan nan guda uku na kudancin Najeriya, saboda can ne abin ya dan fi sauƙi sauƙi. Saboda idan ka ɗauki kowace jiha arewacin Najeriya ko ina akwai wannan matsalar. Kuma babbar damuwar mu a daidai yanzu, mun riga mun san cewa jami'an 'yan sanda su ne aka sani da ya kamata suna ɗaukar ragamar aiki wato wajen samar da tsaro na cikin gida. To amma a daidai yanzu damuwar kusan 'yan Najeriya ma ba su da ƙwarin gwiwa cewa 'yan sandan za su iya. To wanda yake kuma aikin kusan ya fita daga hannunsu ya koma sojoji, wanda yake ba su ya kamata suna yin hakan ba. To kaga lokaci yayi wanda yake ya kamata dole ne a haɗa gyara wannan abubuwan, su kansu 'yan sandan wato su tayi su miƙe, in kuma wani duk wani tallafi da ya kamata a musu kayan aiki ne a ba su domin su fuskanci wannan matsala. Sannan kuma kamar yadda ka faɗa, al'umma su ma dole ne sun tallafa wa jami'an tsaron nan, domin idan an ce za a bar su kaɗai wato wannan wato matsalar ba za ta shawo kanta ba. Dole ne sai an tallafa, kowanne ya ba ta gudunmuwa, sannan za a samu nasara wajen sauƙaƙa wannan abubuwa.
To masu kallo da sauran mu, lokaci fa ya yi halinsa. A nan za mu dasa aya a taskata Idon Mikiya a wannan ranar. A madadin Aminu Dahiru da ya bayani na ƙarshe, da Muhammad Ishaq Usman da Malam Nasu Zaharuddin, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Muna nan dai kamar da aka saba a yanar gizo www.farinwatatv.ng, sai kuma a YouTube idan aka rubuta Idon Mikiya za a ga wannan shirin kamar yadda aka saba. Mu huta lafiya.